الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin karatunmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuma alhamdulillah, yau wannan shine karatunmu na 22 insha Allah. Da fatan Allah shi muna muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين كفروا ويصدون عن المسجد الحرام
Wa yasudduna an sabilillah.
نعم. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب غليظ.
عذاب أليم.
من عذاب أليم.
Masha Allah, Allahu akbar. To Allah subhanahu wa ta'ala, Alqur'ani kenan. Ka gagaru kowa kenan. Kitabun azizun a'jaza al-khalqa kullahu. E taka maka wai na haddace na iya duk ba zai hishe ka ba. Sai inda kake taka maka jin daɗi in ka zo in Allah ya ga dama sai ya kakare. Ka rasa abin da zaka faɗi a gaba. Alqur'ani kenan ai. Eh Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna nan cikin suratul Hajj dai. Kuma yau insha Allah za mu shiga maganar da ta sa aka kira surar da suratul Hajj. Allah ya mana muwafaqa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillah wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nas sawa'un al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqihu min adhabin alim. Innal ladina kafaru, haqiqa wanda suka kafirce ma Allah, wa yasudduna an sabilillah, kuma bayan sun kafirce ma Allah su karan kansu, kuma wa yasudduna an sabilillah, suna kange wasu gabarin bin tafarkin Allah. Ka san wanda bai yi ba to bai so kuma ya ga wani na yi. In aikin alkhairi ne mutum ya lalace ya ƙi yin aikin alkhairi, to kuma yana jin haushin ya ga kuma wani na yi. To saboda haka su ba su yi ba, kuma duk wanda suka ga za su yi zai yi imani suna kange shi gabarin bin tafarkin Allah. Su waɗannan bayan wannan kuma wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nas, da kuma suna kange mutane daga zuwa masjidil haram, masallacin nan mai alfarma, alladhi ja'alnahu lin-nas, wanda muka sanya shi gurin ibada ga mutane. Su ba su yi imani ba, suna kange mutane ga barin imani. Ga kuma ɗakin Allah masjidil haram, su ba su ne ahalin abin ba, amma kuma suna kange, suna hana mutane zuwa gurin. Yasudduna an masjidil harami, Allah ya ce wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun walakin aktharuhum la ya'lamun. Ka gani har Annabi sallallahu alaihi wasallama da kai shi dungurungum ya ɗauro umra da shi da sahabban shi, za su je su sauke umra ta ibada a masjidil haram. Kafirai suka tsare suka ce ba su yarda ba a je ba dai bana ba, sai dai a yarjejeniya baɗi a dawo da sanin su da yadda su. Su kenan suke da ɗaki, suke da harami nasu ne. To ga yana suna kange mutane su hana su zuwa, Amma kuma su ba abun ba su ne majibintan abun ba, ba nasu ba ne, kayan na masu tsoron Allah ne, su ko ba su ba ne. To shi Allah subhanahu wataala ce wal masjidil harami, suke kanke mutane ga barin zuwa ɗakin masallacin Allah mai alfarma, allazi ja'alnahu lin-nas, wanda muka sanya shi gurin ibada ne ga mutane baki ɗaya. Shi kuma wannan masjidil haram, sawa'un al-akifu fihi wal bad, shi a masjidil haram ba wani wanda zai ma wani gori. Al-akifu fihi, wanda yake mazauni a garin Makka, shi mazauni ne a inda haramin yake, wal badi, da wanda zai taho daga ƙauye ko wata uwa duniya ya zo ya ce ya zo ibada, sawa, duk ɗaya suke. Eh, haramin Allah ne, wanda duk ya zo nashi ne. Eh, saboda haka yanzu ko mutanen Saudiya da Makka Madina take a garinsu, to ba nasu ba ne, dole dole ne su bari al'umman musulmi su je su yi ibada a gurin. Su dai su wadatu da alhairan da suke samu na shiga da na fita, amma Makka ba tasu bace, ta musulmin duniya ce. Madina ba tasu bace, ta musulmin duniya ce. Sawa'un al-akif fihi wal badi, wanda ke zaune a garin Makka inda haramin yake, wal badi, da wanda zai taho daga karkara ko daga wata uwa duniya ya zo ibada, to sawa'u, duk ɗaya ne, ba wanda ya fi wani, kowa na da ‘yanci, yana da haƙƙi a gurin. Sai dai haƙƙi na shugabanci, na kulawa da kiyayewa. Wannan kuma su Allah ya azurta su da wannan, tunda suke da ƙasa, suke da hukuma a gurin, suna bakin suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma shi wannan masallaci mai alfarma na Allah, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda duk ya nufo wannan masjidil haram, wannan harami na Allah, bi ilhadin, da tsaurin kai, bi zulmin, da aikata zalunci, ya nufo Makka da niyyar zai yi aikin saɓo, wannan kam nuziqihu min azabin alim, za mu ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. Ya zo gidan Allah, guri mai alfarma, kuma zai saba ma Allah, to zai ɗanɗana kuɗa shi. Saboda haka malamai suka ce ba wani gari da za ka je ba ka yi aiki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutiba lahu hasanatan wahida, ko kamila ma. Wanda ya niyyar mu ya aikata mugun aiki a wani guri kuma sai ya fasa bai aikata ba, to ba zunubi ba, lada ma za a rubuta mai cikakke. Amma banda garin Makka, shi garin Makka idan mutum ya kuskura ya je ya niyya aikata mugun aiki, to ko bai aikata ba zunubi za a rubuta mai. Ƙudurin kawai, ka ƙudurta za ka yi kawai, to za a rubuta ma zunubi, saboda gurin daban ne. In kuma ka aikata zunubin, yadda za a baka a wani guri, to a nan ba haka za a baka ba, sai an ninninka maka. Yadda ake ninninka lada, aikin lada, in ka je ka yi aikin lada a Makka, to haka ma in ka yi na zunubi haka shi ake ninninkawa. Saboda haka ai hattara, Allah ya kiyaye mu. Ya zama duk wanda zai je Makka ko Madina, wanda duk zai je Makka ko Madina, ya zama na ibada za ta kai shi, kyakkyawan niyya za ta kai shi, neman yadda Allah za ta kai shi, kuma ya ƙoƙari ya kiyaye har ya baro garin kai ya riƙa wani aiki na saban Allah, to shine zaman lafiya. Amma yadda ka san aikin nan in kai ana nunnunka ma lada, to zunubi ma in kai ana nunnunka, saboda ba ɗaya ba ne da ko ina. Don haka Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu shi sai ya ƙi zama, yana zaune a yankin Makka amma bai zama a garin Makka, sai ya koma can Ɗa'ifa ya zaman shi, inda ba cikin haramin Allah ba. To ai in ka yi kwaɗayin nan kai aikin lada a ninninka maka, to duk da horon da tsatsayi ya sa kai zunubi kuma shi ma ninninkawa za a yi. In kai niyyar yi ma baka yi ba, to sai an rubuta ma zunubi. Allah ce man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, ba ma wanda ya aikata aka ce ba, wanda ya nufe shi da aikata mummunan aiki. Saboda haka yadda garin Makka ke da haramin Makka ke da alfarma wajen ninninka ladan aiki, lada na aiki, to haka na zunubi yake, sai mutum ya hattara Allah ya kai shi, Allah ya kiyaye. Ko ina dai ba a son sabon Allah, to amma can matsalar shine ninninkawa kuma.
Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Za mu dandana mishi daga azaba mai radadi. Allah shi kiyaye. Na'am.
Wa isba
Sallallahu alaihi wasallam ya faɗi darajojin gurin, ya ce masallacin Makka, haramin Makka, wanda ya sallah a cikin shi yana da lada ninki 100,000 akan wani guri wanda ba nan ba. Ka je cikin Masjidil Haram kai sallah ƙwaya ɗaya, in ka kwana ɗaya kana sallah a Makka a cikin harami, kai azhar, kai la'asar, kai magriba, kai isha'i, kai asuba, kwana ɗaya kenan. To ya hika kwana 100,000 kana yin sallar ba ta kuce ma a mutuwa ko a garin, a duk inda garin ku yake. Madina kuma ninki 1000. In ka kwana ɗaya kana sallolin nan guda biyar a Madina, haramin Madina, to ya fi ka kwana 1000 a wani guri kana yi. Kudus kuma manzo Allah ya ce ɗari, ninki 500 ne. To kaga guraren ba ɗaya ne da ko ina ba. Su ma a kansu akwai tafawuti. Makka ta ɗara Madina, Madina ta ɗara Kudus. Duk da yake mutanen Madina suna da wasu hujjoji da suke cewa su suna ganin Madina ta hi Makka ɗin. Amma dai sarahatan a wanda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan. Shi kuma ita kuma Madina, ai Madina ita ba maganar lada ba ne. Eh, wannan lada na sallah ne da sauransu. In kuma aka kalli abin da ke Madina da abin da ke Makka, ai wannan kuma daban ne ko? Eh, ai lada daban kuma matsayi daban ko? Yawwa. Yanzu wani na nan za a ce an ɗaukai aiki amma ana biyan shi albashi misali ne da 200,000 ko 300,000 ko? To da wani kuma a ce kai kuma ka je za a aje ka gidan shugaban ƙasa ka riƙa ɗan yin abu kaza da abu kaza. Ba a ce za a ba shi albashi ba. Ya ka gani wanne ya mai albashin ko mai na kusa da shugaban ƙasa? Yawwa, to ka gani ta ai ita Madina daban ce. Ita Madina ba maganar lada ba ce, maganar matsayi ne kawai. Can da mai kayan duka yana nan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ko Madina, Makka kaga kai ne a biya ka ko yawan lada ne. Eh, can ko Madina ba maganar lada ba ne, maganar irin abin da ke gurin da irin matsayin ne. Allah ya mana muwafaka. ومن يرد به بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-baiti alla tushrik bi shay'a. Ya Rasulullahi, ka ambata ma duniya yayin da muka bayyana ma Annabi Ibrahim alaihi salam makana al-baiti, gurin da ɗakin Ka'aban yake. Muka ce ka ta da shi Allah tushrik bi shay'a, kuma kada ka bari ai Allah shirka da komai a wannan gurin. Shi kan dama ba zai ba, kai ya bari ai ma Allah shirka a gurin. Allah ya nuna mai in gurin da ɗakin Ka'aba yake, ya ce ya gina shi. Ya aka yi shi ɗakin Ka'aba lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ba a rushe yake ba shi. Annabi Ibrahim alaihi salam dalilin da ya zo da wasu ba'arin iyalan shi ya tare a Makka, lokacin gungurmin daji ne, daga baya ya zo ya zama gari. Annabi Ibrahim alaihi salam da ya hijira daga ƙasar Iraki inda aka yi ta gwagwarmaya da masu bautar gunki, ya ce inni muhajirin ila rabbi sayahdin, ya koma ƙasar Syria, Sham. To bayan nan sai ya taho zai zo ƙasar Palestine, zai zo ƙasar Palestine zai bi ta Misra. To zai bi ta Misra, akwai sarki a Misra lokacin wanda shi wannan sarkin dama ya baza dogaran shi. Duk inda aka ga mutum da wata mata mai kyau, in dai matar shi ce da wanda kyanta ya kai, a kwato mai ita. To Annabi Ibrahim alaihi salam shi kuma ya ɗauko matar shi Sarah zai taho Falastin, ya biyo ta nan. Kuma ita Sarah ɗin nan tana daga cikin mafiya kyau a duniya. Dan an ce kalar kyanta ne ma Annabi Yusuf ya ɗauko yayi wannan kyan. Da wuya a samu mace mai kyanta. Da Annabi Ibrahim ya taho da ita, da suka tunkaro gurin sai dai dabara ya ce to in an tambaye ta cewa Me matsayinta a wajen shi, ta ce ‘yar uwar shi ce. Shi ma an tambaye zai ce ‘yar uwar shi ce. To haka nan da suka zo inda wannan mutanen wannan basarake yake, duk da haka dai aka ɗauki ita Sara aka tafi da ita wajen sarki saboda kyanta. To Annabi Ibrahim alaihi salam mutum ne ghayur. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ghayratu min al-iman, kishi yana daga cikin imani. Ad-duyus kuwa Annabi ya ce ad-duyus la yadkhulul janna, mutum mara kishi sun bulutu bai shiga aljanna. Kishi, ka kirka kishin iyalinka, kana kishin makusantanka, ba ka so ka ga wani abu mara kyau ya taɓo ya shaho, to imani kenan. Wanda ya fi imani ya fi kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na hi Umaru kishi, Allah kuma ya fi ni kishi. To saboda haka Annabi Ibrahim na da kishi, ya za a tafi da matar shi? Sai Allah ya ce bari masoyina ba za ka ga abin da sai Allah ya yi mai komai, duk inda za a shiga da ita yana gani, ba wani abu da ke ɓoyuwa gare shi. Idan ya gane cewa ba wanda zai taɓa mai iyali. Aka daidaita har gaban sarki, ke wancan mai matsayin ki ce dan uwana ne, kaza kaza kaza. To sarki saboda kyanta sai ya yi ƙoƙarin ya kai hannun shi jikinta ya taɓa. Kan ya kai hannun sai hannun ya shanye. Ya nemi ya fita hayyacin shi. Sai ya roƙe ta da ya ce da Allah ta ƙyale ya me ya faru haka, ko aljana ce aka kawo mai, ko ke mai sihiri ce? Ta ce a'a. Ya roƙe ta to da Allah ta mai addu'a Allah ya hannu ya koma lahiya. Sai ya koma lahiya. Abinka da taurin rai sai ya ƙara ƙoƙarin zai taɓa ta, hannu ya ƙara naɗewa. Sai da aka yi haka sau uku ya ce to wannan ta fi ƙarfin shi, ke wai wace ce ne? Ta ce ai ita matar Khalilullahi ce. Saboda haka aljalilu la yatruku zawjatal khalili, wani ya taɓa ta. Saboda haka matar Khalilullahi, to Allah aljalilu ba zai bari wani ya taɓa ta ba, saboda haka Allah ne ke kiyaye ta. To sai ji ya tsorata da ya ga abun bai ya fi ƙarfin shi, to sai mata kyautar baiwa, ita ce Saratu, a Hajar, ita ce Hajar, Saratu mata Annabi Ibrahim kenan ta asali. Sai mata kyautar Hajar, shikenan aka rako ta ta dawo gurin mai gida. Annabi Ibrahim kuma Allah ya buɗe mai kamar ta gidan duk abin da ake ya yadda cewa ba wanda ya taba mai iyali. Shikenan suka taho. To da suka taho, Saratu da aka bata wannan baiwa da suka zo hankali ya kwanta, ya ce to mai gida, da ba gashi tun mun tsoho mu taɓa haihuwa ba, tun da an ban wannan yan baiwa da yarinya ce ga ta, in baka ita mun kai sadaka da ita ko da Allah zai ba mu ɗa. Haka za a yi, eh haka to ai shikenan kuwa. Sai Annabi Ibrahim ya karɓi Hajar ya sadaka da ita. Ba da daɗewa ba ya ga ciki, sai ga Annabi Isma'il alaihi salam. To kuma ka san sha'anin mata yadda Allah ya yi bashariya ta ɗan adam, to samun kuma ga wannan ta samu ɗa, ita kuma ba ta da ɗa, to daga nan ne aka dinga samun kuma ‘yan damuwar da ake samu. Sai ta ga kuma ita, to don saboda wannan damuwar da aka samu sai Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ya ɗauke ita Hajar da ɗan nata ya kai su can Makka kenan, tun daga Palestine fa ya kawo su Makka. Lokacin ƙungurmin daji ne kawai a Makka, Ka'aba ma ba gininta. Shikenan Annabi Ibrahim ya ɗauko Hajar ya taho sosai tafiya irin ta gaske ya kawo ta daidai gefen ɗakin Ka'aba ɗin nan inda rijiyar Zamzam take. Ya aje ta da ita da ɗan yaronta. Ga salkar dabino ga ta ruwa. Bayan ya ɗan ɗebe mata kewa ya ce to shi zai tahi. Ya juya zai tahi, ta ce to ya Ibrahim, wannan wani irin abu ya za ka bar ka bar mana a ƙungurmin daji da gari he yaro? Ya yi shiru, ta ce to wai a bar ma in tambaye ka, shin Allah ne ya ce ka kawo mu nan ko ra'ayinka ne? Ya ce a Allah ne ya ce in kawo ki nan, in kawo. Ta ce to yi tahiyar ka. In dai Allah ya ce ka kawo mu to izan la yudhi'una, Allah ba zai tozarta mu ba.
Zai kula, Allah zai kula da mu, yi tahiyar ka kawai, muna hannun Allah. Da shikenan haka ta zauna da ita he jariri, dabino ya ƙare, ruwa ya ƙare, ba yadda za a yi, ba kowa. To shine daga nan ta aje yaro ta shiga, yaro na buƙatar ruwa, ta ce bari ta je dan zagaya ko za ta samu inda ruwa yake, ko ta hangi wani wanda zai kawo mata ɗauki. Shine ta je ta hau kan dutsen Safa, ta waiga, ta waiga, ta yi shiru, bata ga kowa ba, bata ji kowa ba. Sai ta gangaro ta hangi dutsen Marwa, eh, shine mai ɗan sauƙin hawa, ta ruga ta je ta ƙara hawa, ta waiga, ta waiga, ta leƙa, ta yi shiru, ta koma. Har ta irin yadda muke sa'ayin nan gurin umra ko hajji so bakwai. Ta tsaya ta waiga, ta ji kamar murya, ta ce kamar murya nake ji, mai muryar nan in mutum ne da Allah ka kawo ɗauki, ina ba kowa. Sai ta dawo ta ga halin da yaron take ciki. To daga nan ne ko dai wata ruwayan yaron ya garin haura haura ya tunkuyi ƙasa sai ruwa ya bulbulo, shine Zamzam. Ko kuma mala'ika Jibril ya zo ya karci ƙasa, shikenan sai ruwan Zamzam ya bubbugo. Kun ji dalilin ruwan Zamzam. To shikenan da ta ga ruwa na bubbulowa, dama tana buƙatar ruwa, sai ta riƙa gyara ƙasa haka, tana tattara yashi, tana mai gurbi yanda ruwan zai taru. To shine ya taru sai ya zama rijiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu umma Isma'il, Allah ya ji kan Isma'il, da ta bar wannan ruwan ba ta yi mai dan wannan gandan ba, da rafi zai zama teku, zai zama katon rafi a duniya. To amma tattare wannan da ta mai dan ya taru sai ya zama rijiya kuma ya ƙasa, wanda har yanzu in dai Zamzam ne na gaskiya to shine ake ɗiba har yanzu. Duk in ka shiga harami, duk inda aka yi wayarin ɗin ruwa, duk inda za ka yi alwala cikin harami ko ka sha ruwa, Zamzam ne za ka sha. Kai ba Maka ba, har Madina da ake kaiwa, duk in gororin nan da ka gani to Zamzam ne a ciki, amma can kaiwa ake yi. To saboda haka sai ruwan Zamzam ya samu. To shikenan ga al'adar tsuntsaye inda ruwa guri za su ɗan riƙa shawagi tunda an samu rijiya. Sai matafiya na wucewa sai su ga cewa a'a, ai ko da sanin mu dai gurin nan ba ruwa, amma ga tsuntsaye na kaiwa da komowa, ai ko tsuntsu bai zama inda ruwa yake. Sai su gangaro su ga me ke faruwa, sai su kanta da baiwa Allah da yaron ta ga ruwa rijiya. A alhamdulillah, ke baiwa Allah taimaka mana da ruwa mana. Eh, akwai ruwa kam, amma sai dai ai ba ni gishiri in ba manda. Zo ku ɗebi ruwa, ni kuma ku ban abubuwan da nake buƙata, abinci da sauran kayan masarufi. To shikenan haka aka yi, sai ana bata kayan masarufi ana ɗiban ruwa, ana bata kayan masarufi ana ɗiban ruwa. To daga nan har tun daga ruwa har matafiya suka fara zama su yada zango a gurin, a ɗan yi ‘yan bukkoki haka. Daga nan har aka samu masu zama dindindin su gidaje a gurin. To kaji daga nan sai garin Maka ya tashi, sai aka samu wasu kabila masu suna Jurhum, sai suka zo suka kafa gidaje a gurin, sai gurin ya zama gari. Da Annabi Ismail ya daga a cikin waɗannan Jurhum ɗin nan ya aure ma. To shikenan da ya daga shine Annabi Allah subhanahu wataala ya gaya ma Annabi Ibrahim ya zo ya nuna mai inda ɗakin yake. Asali mala'iku suka gina ɗakin Ka'aba, Annabi Adam ma ya gina shi. To yanzu ɗakin ya rushe, sai dai tudun ƙasa kawai cewa an taɓa yin ɗaki nan gurin. Shikenan sai Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim gurin, aka kwakula ƙasa, aka ɗauko foundation ɗin yana nan a ƙasa. To shine Allah ya ce ya ɗaga ginin ya mai da shi ɗaki yadda yake. Shine Allah ke cewa wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To shine Annabi Ibrahim na gini, Annabi Isma'il na taimaka mai, yana miƙa mai kayan aiki har suka gama gina ɗakin Ka'aba. To shine Allah subhanahu wataala nan ke gaya mana wa iz bawwa'na li Ibrahim makanal baiti. Ka ambata ya Rasulullah lokacin da muka bayyana ma Annabi Ibrahim gurin da ɗaki yake dan ya gina shi ya mai da shi ɗaki yadda yake. Muka ce Allah tushrik bi shay'a, kada ka tara ni da komai. Allah ya sa Annabi Ibrahim ba zai tara Allah da komai ba, kada ka bari a tara ni da komai, ni kadai za a bauta ma a gurin. Wa tahhir baitiya, ka tsarkake wannan ɗakin nawa da ka gina. Saboda me? Lit-ta'ifina, saboda masu zuwa su yi ɗawafi, wal qa'imina, da waɗanda ke zaune a gurin, war rukka'i sujud, da kuma masu ruku'u da sujada.
Ma'ana masu yin sallah. Aka gina shi, ka tsarkake shi don masu sallah da masu dawafi da mazauna gurin wanda za su yi ta ibada. To sai na Annabi Ibrahim alayhi salam ya daga ginin, ya gama, abin da zai biyo baya kuma ya biyo mu je malam.
وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق.
Da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gama gina ɗakin Ka'aba, sai Allah subhanahu wataala ya ce to ya ɗaga murya ya kira cewa dukkan bayan Allah masu imani su zo su ziyarci ɗakin nan na Allah. Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ya zan in ji yadda mutane wasu ma suna tsatson iyaye da kakanni? Allah subhanahu wataala ce, kai ne ka yi jiyawar tawa ce, ni zan jiyar da su. Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya hau dutsen Abi Qubaisin, Jabal Abi Qubaisin. Jabal Abi Qubaisin yana nan jikin harami, wanda gidan sarki yake a kai ɗin nan. In mutum ya je zai ga cewa ba wani dutse kusa da harami kaman wannan dutsen. Kuma in ka je daidai inda yake, daidai inda gidan sarkin yake, ya hanya ce kawai karama ta wuce sai ginin harami ɗin. Ba inda gurin ya matse kamar nan, tunda shi dutsen duk an ciccire duwatsu an fara da gurin, amma shi wannan dutsen tunda na musamman ne ga gidan sarki a kai, shi ba a rushe shi ba. Musamman gaba ko za a yi tunanin a rushe shi a yi wasu abubuwa gurin don a faɗaɗa ba. To ya hau wannan dutse na a Jabal Abi Qubaisin, ya yi kira ya ce, ayyuhan nas, inna rabbakum bana baitan wa amarakum an tahujjuhu fahajju. Ya ku bayan mutane, ya ku mutane, Ubangijinku ya gina ɗaki kuma ya hore ku ku zo ku ziyarce shi, saboda haka ku taho ku ziyarci wannan ɗaki, ma'ana ku yi aikin hajji. To abinda Annabi Ibrahim ya yi kenan, ya yi nashi aikin. Allah kuma ya ji yadda duk wanda yake so ya jiyar, da wanda ke raye lokacin, da wanda yana tsatsan kakan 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 shi, da wanda yana tsatsan baban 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 shi, bai zo mahaifar kakan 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 shi ba ma, to dai Allah ya jiyar da shi gwargwadon yadda ya so. Allah ya san inda muke lokacin. Duk kowa ya ji. Sai aka wanda duk ya ji, in dai zai taɓa aikin haji ya amsa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kowa ya amsa wanda zai aikin haji. To nan malamai suka ce in ka amsa sau ɗaya zaka baka mutuwa sai ka yi haji sau ɗaya. In ka amsa sau 10 baka mutuwa sai ka yi haji sau 10. In ko Allah ya kaddara kai baka ma amsa ba, to sai dai kuma Allah ya bada lada, ba za a samu zuwa aikin hajjin ba. Allah ka kiyaye. To saboda haka kuma kaddara ce, haka Allah ya rubuta, wanda Allah zai rubuta ya hajjin ya ansa adadin yadda ake son yi, wanda kuma to kaji wannan abun shi yasa ka ji Hausawa na cewa hajji ai kira ne. Eh, ba yanzu za a kira ka ba, an kira din tintini, in ka ansa ka ansa, an baka ansa ba baka ansa ba. Shine zai ga shi ai hajji kira ne. In dai wannan kiran da aka yi ka ansa, to insha Allah ko ka biya ko a biya ma kai, kamar yadda haza ko ta buhun barkono sai ka je. Sai an samu wani dalili da zai sa sai ka je ka yi aikin haji, in dai Allah ya sa ka amsa din. Sai Allah ya sa mun amsa da yawa da yawa da yawa. Wanda ke mun gode ma Allah mun dan taba, amma ba mu gaji ba. Muna so a yi ta karawa. Wanda bai je ba Allah ya sa ya je, wanda kuma ya taba Allah ya sa a yi ta maimaitawa. Wa'azim, to shine Allah subhanahu wataala da Annabi Ibrahim ya gama gina ɗakin sai ya ce wa'azim fin nasi bil hajji, kai sanarwa ga mutane da aikin haji cewa duk su zo su yi aikin haji a wannan ɗaki. Idan kai sanarwa na ya tuka rijalan, su taho maka suna masu tafiya a ƙafafuwansu, wa ala kulli dhamir, kuma su taho, wasu su taho maka ala kulli dhamir, akan duk wata ramamman taguwa. Abin da yasa ka ce dhamir ramamman taguwa, ko koda daga nisan duniya za a hawa raƙumi a taho, saboda nisa ka san kan a zo ai ya jiga ta ya rame ko. To shi yasa aka ce wa ala kulli dhamir, su taho akan kowace irin taguwa ramamma, su taho don su ziyarce ka. To alhamdulillah, ni'imar Allah yanzu gashi an wuce maganar ramirin din mako, yanzu sai dai a cika jirgin sama kawai a je a sauka, ko wasu su tai a mota, wasu duk dai wannan wahalhalun na tafiyar da duk Allah ya sauƙaƙa mana.
Yau yanzu sai wa ala kulli da'iratin kenan. Allah ya mana muwafaka. Wa ala kulli rami ya'tina min kulli fajjin amin, si ta tahowa su wannan taguwannin masu ramewa, ya'tina su riƙa tahowa min kulli fajjin amiqin, daga duk wata hanya mai zurfi mai nisa, ko daga nisan ƙarshen duniya ne, inda mutum mai imani ne ya san aikin hajji, to ya taho ya ciwo nisan ya zo ya aikin hajji. Allah ya kira shi, ya ba da umarnin a zo a aikin hajji. Na'am.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Allah.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce su taho aikin hajji li yashhadu manafi'a lahum, dan su halarci abubuwa na amfani a gare su. Su halarci manafi'a lahum, abubuwa na amfani a gare su in sun zo wajen aikin hajji. Domin an tafi wajen aikin hajji akwai abubuwa na amfani. Ba hana in ka tafi aikin hajji kai kasuwanci, kai sana'a, ka samu kuɗi. Ba hana ba in kana da wata sana'a da kake ganin ka je Makka kasuwar duniya ce, za ka yi wani kayya da kayya ka samu kuɗi ka ci ko jakarka ka taho, ba a hana ba, kuma ka yi ibadarka. Saboda haka liyashhadu manafi ala, dan su halarci abubuwa na amfani gare su na duniya da na lahira. Sannan kuma wa yadhkuru smallahi, su ambaci sunan Allah, su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'adudatin, a cikin wasu kwanaki wanda suke ƙididdigaggu. Ma'lum, a cikin wasu kwanaki wanda suke sanannun kwanaki, fi ayyamin ma'lumatin, a wasu kwanaki wanda suke sanannu, su ta ambatan Allah a wannan kwanakin. A ina za su ambaci Allah? Alama razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ya azurta su na dabbobi na ni'ima. Allah na maganar in sun gama aikin hajji kenan ko umra, kuma su zo su ta yanka dabbobin na raƙuma da shanu da tumaki da awaki, ai ta yankawa ana ibada. Kenan kaga yankawan da naman ba shi Allah ke nihi ba. Ibadar ka yanka ka ce bismillahi Allahu akbar, Allahumma minka ilayka rabbana taqabbal minna. Wannan Allahu akbar la ilaha illallah da zaka faɗi, to shine ake nihi. Amma ka ambaci Allah ta hanyar yanka wannan dabba din da Allah ya ce ka zubar da jininta, amma ba ruwan Allah da jinin, ba ruwan Allah da naman, kamar yadda aya za ta zo. Abinda Allah ke so a ambace shi din, ambatan Allah shine sirrin kowace ibada. Kowace ibada ambatan Allah shine sirrinta. In ba ambatan Allah ta zama fanko, ba ta zama ba ibada ba, ta zama fankon ibada ba ibada ba. Yanzu ko sallah, me sirrin sallah? Ai zikirin da ke cikinta. Yanzu da zaka zo kai sallah ba Allahu akbar, ba Fatiha, ba sura, ba kabbarar ruku, ba kabbarar dagowa, ka yi sujada amma ba kabbara, ba tasbihi, ka dago ba kabbara, ka miƙe, me za mu ce ka yi? Sai mu ce ka yi exercise, ka yi goho, ka yi goho ka taso. Ko ba haka ba? Ai wannan gohe-gohen ba su ne. A'a, ambatan Allah da ke cikinta shine ibada ai. Yauwa, ana wa aqimis salata li zikiri, ka tsai da sallah saboda ambatona. Saboda ka ambatan Allah ba wasa ba ne, wanda take wasa da ambatan Allah zai sha mamaki. Allah kai mana muwafaqa. Li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi, dan su ambaci Allah ala ma razaqahum, akan abin da Allah ya azurta su, li yadhkuru smallahi ala ma fi ayyamin ma'lumatin, a cikin wasu kwanaki wanda suke sanannu, ala ma razaqahum, akan abin da Allah ya azurta su min bahimatul an'am, na dabbobi na ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Kamar yanzu yadda haka ake ta yi, ka je ranar sallah ran da ake layya da yanka hadaya, ka je mayankun nan na Makka da na Mina, haka za ka ga ana ta abin ga raƙuma, shanu, ga su nan. Kai kana liƙa-liƙa da ‘yan hadayarka ƙwaya ɗaya, wani sai ya zo ya sayi raƙuma 100 ya ce duk a sauke. Eh, Wani ya so raguna guda 100 ya ce a soke kawai. Ga nan a ce a ba bayan Allah. Kuma da kaya soke ko kayan ka kai ka gama ba ta nan ma. Mai so ya ɗauka, ba ruwan Allah da wannan naman ko abin nan, kawai ka yi ibadar Allah ya karɓa shi kenan. Kana son nama ka ci, in baka so ban ma mai so ya ɗauka, ka gama aiki. Fakulu minha, shi yasa Allah subhanahu wataala ce ku ci daga wannan hadayar da kuka yi ta dabbobin ni'ima. Fakulu minha wa adimul ba'is al faqir, ku ci kuma ku ciyar da al ba'is wanda yake mai halin, wanda yake halin matsuwa, al faqir, ku ciyar da shi. Ku ci in kuna buƙata, ku ciyar da kuma mabukaci da wannan hadayar da kuka yanka ko kuka soke. Na'am.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Sannan kuma in sun yanka hadaya ɗin nan sun ci sun ba wanda ke buƙata ya ci, thumma liyaqdu tafathahum, sannan kuma su biya, su gusar da dukkan kazantar da ke jikinsu. Ka san an tafi lokacin da aka yi ɗaura harama da hajji, shikenan ba a yanke farce, ba a aske gashi, ba a wanka da sabulu, ba a shafa mai mai ƙanshi, ba a fesa turare ko? To, a da da ake daɗewa cikin ihrami, yanzu duk Allah ya sauƙaƙe mana wannan. Kila in ka zo miƙati ka ɗaura harama, kai kwana da kwanaki baka kai Makka ɗin ba. Sannan a je kai jiran wasu kwanaki, sannan a aikin hajji, sannan bayan ka gama ka samu damar wanka da aski da yanke farce da sauransu. To yanzu duk Allah ya sauƙaƙe mana. Yanzu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka ɗaura harama daga Zulhulaifa, miƙatin Madina, miƙatin da ka fito Madina ga miƙati na Zulhulaifa, sai da suka kwana 9 kan su zo Madina, kamar kan zo Makka, zango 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 zango. To yanzu fa, kamar yanzu ɗin nan in ka zo Zulhulaifa kai wanka, kai ɗaura harama, in aka tashi a irin tahiya ma ta motocin alhazai wanda ba a gudu da yawa, awa 7 8 kana Makka. Kwana taran da manzo Allah suka yi da sahabban shi, kai ba lalle ne ma kai awa 9 ba kana Makka. Saboda haka in umra za ka yi, kana iya yin umra daga ɗauro haramar ka zuwa warware umrarka, kana iya duk bai wuce awa 12 ba. Ka yi tahiya zuwa Makka, kana zuwa ka je kai umrarka ka gama, duk ba a wuce awa 12 ba a yanzu. Kaga irin wannan a ce ka shiga ihrami ka yi ta zama da ƙazanta da sauransu, duk wannan ya yi sauƙi yanzu. To amma haka hukuncin yake, sun maliyaqadu tafasahum, in sun gama aikin hajji sai kuma su gusar da ƙazantar da ke cikinsu. Da an hana ka yankan farce, an hana ka wanka da sabulu, an hana ka cire gashi daga jikinka. To yanzu sai ka je ka yi wanka, ka yi aski, ka yanke farce bayan ka yanka hadayarka kenan. Wal yufu nuzurahum, su cika bakancensu. Duk wani bakance da mutum ya yi, in an gama aikin hajji zan yi kaza, in na je aikin hajji sai na yanka hadaya kaza, sai na kowa da abin da yake na farilla da wanda suka yi bakance da kansu duk su cika. Tunda an gama aikin hajji ranar soke hadaya ta zo, duk su gama. Sannan kuma in sun gama wannan soke hadaya, masu layya kuma wanda ba su je aikin hajji ba duk sun yi. Wal yatawafu bil baitil atiq, sai kuma su je su yi dawafi a ɗakin nan wanda yake da ɗaɗɗan ɗaki tsoho wanda ya fi kowane ɗaki daɗewa a duniya, shine al-atiq. Ma'ana masu aikin hajji in an je an gama aikin hajji an dawo, za a ranar sallah za a yanke soke hadaya, za a je a yi aski, a sa sutura irin ta al'ada. To sannan sai a taho Makka a yi ɗawaful ifada. Wal yatawafu bil baitil atiq, su zo su yi ɗawafi a ɗakin nan wanda yake da daɗɗen ɗaki wanda ya fi kowane ɗaki daɗewa, shine al-atiq, shine ɗawaful ifada, wanda shine ƙarshen rukunnan hajji kenan. Ka yi harama, ka je ka yi dawaful qudumi, in ya zamana ba ifradi za ka yi kenan, ka dai ɗau yi harama.
Ka je ka yi tsayuwar Arfa, ka yi harama, ka yi tsayuwar Arfa. Da yake yanzu mutanenmu an fi yin tamattu'i. Kaga in ka je umra za ka yi wajen aikin hajji, da ka je tun da tamattu'i za ka yi, da ka taho daga Madina ko daga Jidda niyyar umra za ka yi. Da ka zo ka sauke kayanka a Makka, umra ɗan awoyi ka je ka gama ta, sai ka kwance kaya ka yi zamanka. Tamattu'i kenan, jin daɗi. To in aka ce yau 8 ga wata za a fita zuwa Mina, ranar ne za ka ɗaura harama, kaga kayi rukuni ɗaya. Sannan a tafi tsayuwar Arfa, kaga kayi rukuni biyu. Aka dawo Arfa aka tsaya a Muzdalifa ko aka kwana aka taho zuwa safiyar sallah, sannan za a yi yanke hadaya, a yi aski, a yi sauransu. In kana so sai ka yi wanka, ka yanke kayanka hadayanka, ka yi wanka ka sa kayanka na al'ada, ba na harami ba, sannan ka taho Maka kai dawaful ifada, kai sa'ayi. Su ne suka rage maka, kai dawaful ifada, kai sa'ayi. In kuma ifradi kai, to kila dama ka yi sa'ayinka tun lokacin dawaful qudumi, kana iya yin haka. In mutum ifradi zai yi, yana iya in yi dawaful qudumi, in ifradi ne sai ya maida sa'ayin shi na hajji. In an dawo daga Arfa kawai in ya zo dawaful ifara kawai zai yi. To amma idan baka yi haka ba, kai mai tamattu'i ne, baka yi sa'ayin hajji ba kenan. Yanzu in an dawo Arfa, ka dawo ka yi sauke hadaya ranar sallah ɗin nan, ana bin ka rukuni biyu kenan. Kai dawaful ifara, kai sa'ayi na hajji, shikenan ka gama. Shine Allah ya ce wa thumma liyaqu tafasahum. Jifa ai jifa ba rukuni ba ne. Eh, ai shi jifa shi ba duk ban rukunan kawai na faɗi. Ai ban faɗi su jifa su da sauransu ba. Yawa, ai kaga ma bayan ma an yi dawaful ifara ne zaka ai kwanakin Mina a zo ai ta jifa, wannan su duk wajibai ne ba. Rukunan hajji ai huɗu ne kawai. Harama, sa'ayi, dawafi, sa'ayi, tsayuwar Arfa. Waɗannan su ne hajji. Shine duk wani abu ba wannan ba in ka bar shi ana iya cewa ya hadaya ka gyara kenan. Kamar yadda in sallah ce za a ce yi kabli ko ba a amma an ka bar ɗaya daga cikin waɗannan to hajjin ka zai rushe. Musamman musamman tsayuwar Arfa. Harama ko dama ita ainihiya ce, in ba ta mata tun asali ba aikin. To hudun nan su ne rukunan hajji. Amma su kwana a Mina, sauke ya da zango Muzdalifa, jifan nan da ake na kwanaki, wannan duk wajibat ne. In wani abu in ka bar wani daga ciki sai a ce to je kai hadaya kawai shikenan. Ka cike, kamar ka sallah ce a ce yi ba a ko yi kabli, ka cike. Amma in ka ce a ni aka rama Allah sallah azhar ce amma raka uku ne, zai ce kai ba a ko kabli, sai ce a je ka sake sallah, eh je ka sake sallah. Amma in ka ce a ban yi karatun Fatiha ba ko ban yi kaza ba, wasu sunnoni ai sai a ce ga yadda zaka gyara ko. To haka sauran ayyuka suke. In dai hudun nan sun samu aikin hajji, to sauran da abin da ka rasa kana ana iya gyarawa. Allah ya mana muwafaqa. Summa liyaqdu tafathahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil baitil atiq. Su je su dawafi a tsohon ɗakin nan, shine ɗakin Ka'aba. Shikenan sun yi dawaful ifara, sun yi sa'ayi, shikenan sun gama aikin hajji. An ce ma a ɗakin Ka'aba a ce saboda Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Farkon ɗaki wanda aka aje shi ga mutane a sararin duniya shine ɗakin Ka'aba. Lallazi bi Bakkata, wanda yake a garin Makka shine ɗakin Ka'aba. Mala'iku suka fara gina shi, foundation ɗin shi da ya an ɗauko shi daga ƙasa sosai. Saboda haka an gina shi, an gina shi, an gina shi zuwa yau. Wannan ginin da muke gani a tsaye gini na 10 ne, gini na 10 ne. Eh, annabi mala'iku sun gina, annabi Adam ya gina, Annabi Ibrahim ya gina, Amalikawa sun gina. Ƙarshe dai gini na ƙarshe shine ginin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi wanda aka yi lokacin Halifa Ja'far al-Mansur. Ya yi ƙoƙarin zai rushe Ka'aba ya sake mata gini. Sai Imam Malik rahimahullah ya ce ranka ya daɗe, ni ina ba da shawara kar ku mai da Ka'aba wajen wasan sarakuna, ya zama kamar wani adon duniya, wani ya hau ya ce ya sake mata gini, wani ya hau ya ce sai ya sake mata gini, kwarjininta ya fita daga zukatan mutane.
Ka san shi mutum abin da ya sani yana gani aka yi shi bai cika ganin darajar shi ba ko? Yanzu da za a ce a rushe Ka'aba, shikenan a gabata ga nan Alu Sa'ud za su sake mata gini. Wani ma ca zai ai wannan Ka'aban ma ba ma ta Allah ba ce ko? Wani gani zai ma to ai an rushe ta Allah, yanzu wannan ta sarakuna ce. Ko ba haka ba? Wanda bai sani ba. To sai Imam Malik ya tsawatar da halifa na wannan lokacin, dole sai ya ce to eh, a gaskiya ne, a bari, a bari. To har yanzu ba a sake mata gini ba, sai dai kwaskwarima. Ai kaga ko shekarun baya da hukumar Saudiya za ta yi mata gyare-gyare, ai ba a yadda kowa ya gani ba. Ba killacewa aka yi ba, aka rihe gurin, aka rihe Ka'aban nan wasu lokuta masu tsawo, wasu gyare, wasu ayyuka aka yi mata gyare-gyare. Eh, amma an bar ta a hili ana gani sai kaga kamar ta zama kamar ɗakin ka kenan. Komi ana killace shi da dan ya samu martaba, ba a saka abu haka kowa ya ga kaman daidai yake da nashi ba. To shine yanzu dai wannan gini shine na goma ga yanin tsaye. Allah ya ba dukkan musulmi iko su je su ziyarce shi su yi aikin hajji da umra alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal yatawafu bil baitil atiq zalik.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأهلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
To wannan in kun je ɗakin, in mutum ya kalli ɗakin Ka'aba, akwai wani ɗan guri da aka rage kamar cikin ɗakin yake, an killace shi haka amma ba a ɗaga ginin ba ko? Shine Hijr Ismail. Wannan kuma lokacin Qurayshawa sun gina ta zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin wannan ginin na ƙarshe. Da suka gina ta, wai kuɗi aka yi ta tarawa, aka ce ba a son kuɗin riba, ba a son kuɗin kaza, ba a son kuɗin kaza, sai tsarkakakkun kuɗi wanda yake mutum na gumin shi ne ake so a gina ɗakin Ka'aba da su. A lokacin jahiliya. To shine ɗan abin da aka tara bai isa a ɗauke ɗakin duka ba, sai aka ɗauki iya inda za a iya aka bar wannan sauran. Aka bar wannan ɗan sauran shine Hijir Ismail. Yanzu hukuncin shi cikin ɗaki ne, ko ɗawafi kake in ka shiga ta nan ɗawafinka ya ɓaci don ka shiga cikin ɗaki ba kewayawa kai ba. To saboda haka, amma saboda in za a yi abu ana kallon maslaha da rashin maslaha. Saboda kada mutum ya ce kawai, oh, to ai wannan abu haka gaskiya ne kawai, ai kawai ko an gane ko ba a gane ba, tunda dai gaskiya ne yayi. A'a, ko abu kana son ka yi kuma mai kyau ne, to sai ka duba ka ga shin in kai eh mai kyan ne, in kai kuma wata barna ba za ta biyo baya. Kada ka yi abin kai mai kyau ne ka yi, amma kuma ɓarnar da za ta biyo baya kuma ta zama illa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sha'awar ya gyara Ka'aban nan, ya maida gininta na asali yadda ginin Annabi Ibrahim yake. A ɗauki Hijir Ismail ɗin nan duk a maida shi cikin ɗaki ta tahi bai ɗaya. To amma sai Annabi ya hangi to akwai matsala. Haka ya kamata a yi, to amma ina mutane na Quraysha ba za su fahimce shi ba. Dama ana cewa ba addinin Annabi Ibrahim yake ba, ya zo zai rushe kaza, zai rushe kaza. Yanzu ya zo kuma ya rushe Ka'aba ya ce zai gyara, ai kaga kuma wata hitina ce sabuwa ga waɗanda suke ba su sani ba ko da kafirai da masu raunin imani. Ɗakin Allah ne kuma gashi ya rushe zai yi nashi. Sai Annabi ke ce ma Aisha, laula hadithanu qaumiki la banaytul Ka'aba wala radattuha ala qawaid Ibrahim. Annabi ce ba dan mutanen ki sabon shiga ba ne a addinin nan, ba su gama gane inda aka sa gaba ba, da na rushe Ka'aban nan, da na maida ta kan foundation din Annabi Ibrahim na asali. To amma ina gudun hayaniya da abin da zai biya ba, Annabi ce a barta yadda take. Annabi bai rushe ba, bai ce sai ya gyara ba, amma ya san ya tuno cewa gyarawan yana da muhimmanci, amma saboda kuma abin da zai biyo baya na batanci, sai Annabi ya ce to ba zai yi ba, ya bari. To saboda haka kenan in za a yi abu na maslaha, to ana tsayawa a kalla da kyau a ga kuma to akwai wata mafsada da za ta biyo baya ko babu. In ka kalla wannan abu mai kyau ne za ka yi shi zai yiwu, To amma fa in ka yi shi kuma ɓannar da za ta biyo baya kuma tana da yawa, kila ma ta yi gyaran, to gara ka ba abin yadda yake. Allah ya kiyaye. Eh, kamar misalin yadda ake yanzu, katar da mutane da addininsu da mazhabarsu da fahimtarsu da littattafansu, suna addininsu lahiya lau, kuma wanda Allah ya yarda da shi, kai kuma ka je ka ɗebo wata sabuwar fahimta a wata ƙasa ko a wata jami'a, sai ka zo kuma ka ce dole sai sun bar wannan fahimtar da suke yi sun dawo kan wannan sabuwar kai da ka samu, alhali kuma tasun ma mai kyau ce. To kaga kan ka juya su su dawo kan taka, to ɓannar da za a yi tana da yawa. Kaban mutane su yi abu in dai daidai ne, amma an ɓanna ce a gyara. Amma abu ana yin daidai, to kai he ka hango wani abu da kake ganin kai a gurinka ya fi zama daidai, to ka kalli to kafin ka shigo da shi wata me zai biyo baya na matsala. Da kai tunkaru wannan matsalar, gara ka bari a ci gaba da wanda ake yi in dai ba sabon Allah ba. To duk yana daga cikin irin wannan abin da malamai suke kallo wajen gudanar da abubuwa da zartar da abin da ya kamata. Ana kallon maslaha, a kalli mafsada, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kenan. Kace me malam?
Zalik.
Zalik, haka al'amarin yake inji Allah subhanahu wataala. Wa man yu'azim hurumatillahi, wanda dai yake girmama abubuwa masu alfarma na Allah, fa huwa khairul lahu inda rabbi, shi yafi alhairi gare a wajen Ubangiji shi. Duk abin wannan mai alfarma ne na Allah da ya ba abin alfarma, to ka girmama shi, ka mutunta shi, shi yafi alhairi gare ka. Man yu'azim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbi, ko?
Na'am.
Shi yafi alhairi gare a wajen Ubangiji shi. Allah ya ka girmama ɗakin Allah, Allah ya girmama shi. Ka girmama haramin Allah, Allah ya girmama shi. Ka girmama dabbobin da za a je a yi hadaya da su, Allah ya girmama su, kayan ibada ne. Ka girmama ranaku masu girma wanda Allah ya girmama. Ka girmama shugabannin addini waɗanda Allah ya girmama, ya girmama maɗauka alƙur'ani, maɗauka addini, da ɗakunan Allah, duk wani abu mai alfarma to ka girmama shi, ka mutunta shi, shine alheri gare ka a wajen Ubangijinka. Amma duk abin da Allah ya ce wannan mai alfarma ne, kai kuma ka ce wulaƙanta shi za ka yi, to za ka samu matsala da ubangijin da ya mai da abin mai alfarma. Allah ya kiyaye mu. Zalik wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairun lahu inda rabbi wa uhillat lakum al'an'am. Allah ya ce an halatta muku cin dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, ku ta ci, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka riga aka karanta muku shi, wannan ba a halatta muku shi ba. Menene aka karanta muku can cikin suratul an'ami ko ma'ida ce?
Na'am.
Cikin ma'ida ko?
Duka kuɗi.
Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsamu bil azlam dhalikum fisq.
Na'am.
Waɗannan su ne waɗanda Allah ya haramta. Wa uhilla lakum al-an'am, an halatta muku dabbobi na ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da ake karanta muku wanda aka ce Allah ya haramta, to wannan ban da su. Saboda haka fajtanibur rijsa min al-awthani, ku kiyayi, ku nisanci kazanta min al-awthani, ta bautar gumaka, irin yadda jahiliya suke yi, suna amfani da gumaka wajen dawafi a gindin Ka'aba, suna bauta musu, to ku nisanci wannan kazantas. Wajtanibu qawla zur, ku nisanci, ku ƙaurace ma qawla zur, magana ƙarya, ku ƙirƙiri ƙarya ku faɗi, to ku ƙaurace ma wannan. Ku ce Allah na da abokin tarayya, ko Allah na da ɗa, ko akwai wani kaza na Allah, to wannan kiran ƙarya ku ƙaurace mishi. Ku zama hunafa lillahi, ku zama masu miƙewa zuwa ga addinin Allah ba karkata, ghaira mushriki nabi, ba masu yin shirka da Allah ba. To saboda haka abu za ta shiga ba. Na ƙarasa magana ce. Hunafa lillahi ghaira mushriki ne, ku zama masu miƙewa ɗoɗar zuwa ga addinin Allah ba karkata, ba masu yin shirka da Allah ba. To haka Allah yake so. Sauran bayani kuma sai gobe za a ci gaba insha Allah, dan lokacin da muke da shi ya dan kare insha Allah, kuma aya gaba tana da dan buƙatar dogon bayani da mun shirka billahi zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa.
Allah ka karɓi ayyukanmu, ka gafarta zunubanmu, Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani, ka gafarta mu dukkan magabatanmu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata mai albarka, alkhairan duk da kake ba bayan ka, Allah ka sa mu ciki. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk fitinoni Allah ka kauda mana da su, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya?
Eh.
Na'am.
Kuma kalla mutum ne game da haihuwa ɗan adam.
Game da haihuwa, na'am.
Eh, shekan da bayan da kai. Ce sai mutum 43. Sannan ake huro mashi da rai.
Na'am.
Sai an 43 ake huro mashi.
Yau ga masu kula da gidauniya nan sun miƙe, muna fata a cicciko musu jakunkunan su, kowa ya riko ta da ƙyar.
Na'am. Yawa, sai an 43 ake kawo mutum.
Ake busa rai, eh.
Eh, to sai bai kai lokacin ba. Kamar 42 ko ɗaya. A'a, sai ka cikin. To, aka je aka da shi. To shi ba matsala.
To zudda ciki dai laifi ne.
To.
Zudda ciki dai laifi ne. Amma idan bai kai irin wata 43 nan ba yadda ake cewa an busa mai rai, in likita ya ba da shawarar in ba a zudda shi ba akwai matsala, to aka zudda, wannan ba da. Amma an kawai kin haihuwa ne, wannan kuma ai haramun ne ma ga wani kin haihuwa ni ba tunda an ɗau ciki ba ka so, dole sai an zudda. Juwa ana zudda ciki kai a haihe ka. Da an zudda naka da an haihe ka. Zudda ciki haramun ne, ba laifi. Amma in yana ɗan ƙaramin nan bai kai lokacin hura ciki ba, kuma likitoci suka ba da shawarar lalle in ba a zudda shi ba akwai matsala, to wannan kuma ɓangare ne na ɗibbu, wannan na magani, wannan kuma na lalura, sai a duba a gani. Amma dai ba dalilin da zaka ce matarka kawai ta yi ciki haka nan wai kai baka son haihuwa, dole sai an zudda. Sannu kai da an zudda kai fa.
Gaskiya.
Da ana zuddawa kai ka hito. Na'am.
Na'am. Wannan wajen shan ruwa.
Wajen shan ruwa na. Shan ruwa na azumi?
A irin shan ruwa da haka Eh, za ga wasu suna shan ruwa suna ta kwalkwal irin abu, to wanne muhimmanci?
To wajen shan ruwa na. A ba su sani ba ne da mai tambaya cewa ya shan ruwa yake na gaskiya ko? Eh, yadda shan ruwa na gaskiya, yadda manzo Allah ke shan ruwa. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauko kofin ruwa in zai sha, ya kafa bakin shi ya tsotsotso ne, ba buɗe bakin yake yayi kwal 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 kwal. A ba haka manzo Allah tsotsar ruwa yake tsotso tsotso. In numfashi ya zo kuma sai ya kau da kofin, sai ya a waje. Sai ya ƙara maidawa, ya tsotsa ya tsotsa a hankali, ma'ana shan ruwa a hankali, ba kwal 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 ba. In numfashi ya zo sai ya kauda a gefe ya yi, sai kuma ya maida. In ya maida na uku da ya cire, to shikenan ya gama shan ruwa. Haka ake shan ruwa na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwarai kuwa.
Ya kuna
Mutum ya kauce ma wannan, to yayi ba irin na manzon Allah yayi ba. Na'am.
Shi ne shi ladan ne masallaci.
Na'am.
Ladan ne da masallaci.
Ladanin masallaci.
Wajen an zo sallar isha'i haka. Kafin a fara sallah sai ikhlas yana cewa asalatu asalatu, yana ga mutane asalatu asalatu, ba matsala?
Kafin ayi sallah?
Eh.
Ito ai dai tunatarwa ne. Eh, tunatarwa ne, ladani ne wani masallaci, kila ma da asuba ne. An riga an kira sallah, lokaci yayi, kuma kafin a fara sallah yana ce ma mutane as-sala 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 ko? Ba laihi, ai dai tambihi ne wani ko ya ji an kira sallah yana tahowa ne. Ba sai ya ji ma an ce a daidaita sahu ba. Ko ba haka ba, har ka halin mu yake ba. To a ce ma as-sala as-sala as-sala, lokaci fa kuma ai wannan ba ma wata matsala ba ne. Zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, idan Bilal ya kira sallah, in lokaci ya taho kuma yana zuwa ƙofar gidan manzon Allah ya ce as-sala as-sala, dan manzon Allah ya san cewa to lokaci ya yi a hito. Ba laifi ba ne wannan insha Daga nan ne ma aka samu ya as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Ka gani? Na'am.
A Allah, shi mutum ne ke da aboki.
Mutum ke da aboki.
Eh, abokin kuma.
Allah na kirki ne.
Eh, yana Yana da kuɗi, yana taimaka wa musulunci.
Na. Na shi abokin nashi yana da kuɗi, yana taimaka ma jama'a da musulunci.
Sauransu. Amma kuma yana neman mata haka. To kuma yayye da shi ya ƙi bari. To sai suka ƙaurace mashi, yayi kuma na biyu in ya ba su kuɗi ba su ansa ba, duk yayi.
Eh, to in kana da mutum naka ne yana abun kirki, kuma sai kaga yana wasu ayyuka na saɓon Allah, sai kai ta mai wa'azi, kai ta jan hankalin shi dan ya bari. In ya ƙi bari, Ko ma bai da komai. Dan uwanka ne ko abokinka ne yana ayyuka na sabon Allah, kai kai ya bari ya ki bari. To babu laifi in ka ɗan yi fushi da shi dan ka nuna mai abin da yake bai da kyau. In wani abu yake baka, in ya baka ce ni ba ni so. Saboda me wani a to kai tunda dai kai na ce kana kaza, na ce ka bari, baka karɓar nasiha, ni kayan ka ma ka riƙe ban so. Babu laifi, wannan duk yana cikin wa'azi. Ƙwarai kuwa. Ko in zuwa gurin shi kake ka yanke hulɗa, wani na rabu da ganin ka, a to ya zan iya riƙa zuwa gurin ka, baka karɓar nasiha, kana kaza kaza, mun ce ka bari ka ki bari. To dole duk yana cikin wa'azi. Allah ya kiyaye. Allah ya gyara halaye.
Amin.
Na'am.
Kara.
To ai shikenan ko lokacin ai yanki ko ƙara ɗaya, to bismillah. Na'am.
Ya aje abin da zai zakka wata kafin to ya aje ta ne daman dan ya zo lokacin da zai fita bai da su. To sai kan lokacin sai ya ga wani makwabcin shi na cikin wani yanayi hali. Sai ya ɗauko gaban gida ya aje in ya zo ya kawo ko lokacin zakar zai cika wannan ne ko?
A to wai abin da ya ce mutum ne ya aje wasu abu dan wasu ‘yan tiyoyi dan ya fidda kai in lokacin yayi, ai lokacin bai ba ko? To yanzu kuma sai ga wani ya ga wani makocin shi ko dan uwa na cikin wani hali, ai kamata ya ɗauka duka ma ya bashi dan ya fita daga wannan halin ko? Bai kamata ga wani na cikin matsala kai ta ajiya dan za ka fidda kai ba, ai fidda kai din bata zo ba, kai ma ba ka da tabbas din za ka yi fidda kan ko ba za ka yi ba. Baka zama kila ma kan fidda kan kai kana kabari ko, ai duk baka da wannan tabbas din. To tun daga wani mai buƙata kai ai wannan aikin alkhairin ka kyautata ma Allah zato kafin fidda kai din Allah zai baka wani abin da za ka yi kai ma fidda kai din. In kuma kai haka da niyya mai kyau sai ka kai ma kan fidda kai din Allah ya baka wanda za ka yi fidda kai din. Insha Allah ka kyautata ma Allah zato ayi, Allah zai fidda mutum kunya insha Allah. Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi ayyukan mu. Liman ai addu'a. To ga kuma 'yan agaji daga Giwa, ƙaramar hukumar Giwa, cikin garin Giwa, sun kawo ziyara a wannan masallaci namu mai albarka wajen wannan karatu. Muna lalai da maraba da su kuma muna godiya da zumunci. Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da su lafiya. Yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su lafiya. Su gaida mana da sarkin malamai da liman da sauran 'yan uwanmu da ke can da yawa. Aran ma a cika da addu'a ta liman. Amin amin. Ga aran ma malam lawai kuma Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara jan kwanan shi. Allah ba shi lahiya, ba mu gaji da shi ba. A ƙara mai lahiya da tsawon kwana. Amin. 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 Ay rabbil alamin.